Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Sadiq, wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wajen yaran ya koma ya dinga kallon su yana murmushi. Ya zaro waya ya dinga ɗaukar su hoto. Ta tsaya kawai tana kallon su, nishaɗi na zaga kowace kafa ta zuciyarta. Sai da ya gaji don kanshi ya ba ta yaran ya sauko. Lubna da nishaɗi ta wuce ɗakinta tana ayyana lokaci ya yi da za ta juya kowa, ta bautar da Safiya tunda ita ke da akalar juya Sadiq yadda ta so. Tsarinta ya tafi yadda ta tsara, ta fara da Momi, sauranta bautar da Safiya, kashe yaranta tare da wawushe dukiyar Sadiq. Wannan shi ne burinta, shi ne hasashenta, kuma ta jiyo ƙamshin nasara a tafiyar, tunda ta soma sarrafa uban gayyar. Kwanci tashi ranar suna ta zagayo, yara dai ba a sauya musu suna ba, an bar su Hassana da Husaini. Amma macen suna kiranta Little Sana, namijin kuma Sahan. Sana tana nufin resplendence, brilliant to gaze. Sahan kuma means beauty. An ci an sha sosai, an yi wadaƙa da kajin Sadiq Farm. Sosai Momi da su Mamma sun yi rawar gani wajen hidimar suna. An yi hidima an tashi lafiya, babu hatsaniya balle fitina, su Cucu an sha hidima. Duk da cewa ita ma tana da ƙaramin cikinta ɗan satuttuka a ɓoye. Momi ce kawai ta sani, suka yi muƙus abinsu. Kishin Momi da Cucu kishi ne na abin sha'awa, ko kaɗan ba sa nuna wa junansu hassada da ƙyashi balle kuma mugunta. Bayan wata 6, kwanci tashi yara sun yi girma ɓulɓul da su, har mamansu ta koma makaranta. Sadiq ya ɗaukar mata ƙaramar matashiya, jikar Baba, tare suke fita in ta shiga karatu kuma, in kuwa babu karatu to tana manne da yaronta. Yaran abin sha'awa, kasancewar tana da gafin mama hakan ya sa suka girma kamar sun shekara da haihuwa don girma. Ga kazarniya da Sahan ke da ita, Sana ce ma a lanƙosa ba ta da kuzari sosai. Lubna abin duniya ya ishe ta kwata-kwata, ta kasa fuskantar wane irin zama take a gidan Sadiq. Rabon da ya kwana da ita tun kafin haihuwar Safiya. Ga shi ko fuska ya daina sakar mata, tunaninta ya tafi kan ko dai asirin da suka yi ya karye ne. Babban tashin hankalinta yanda ya sa mata dokar kan sai ta yi gwajin HIV sannan zai karɓe ta. Abin ya ɗaure mata kai sosai, wannan ya sa take ganin kawai ya raina mata wayo ne, ta share babinsa. Tsayin waɗannan watanni harkarta take kawai da manyan mutane a sunkuru tana narkar kuɗi. Amma kuma haƙurinta ya gaza ganin yadda yake ba wa yaransa kulawa. Sha'awar tara iyali da shi ta ɗarsu cikin ranta. Ba ma wannan ba, ta yadda shi ɗin jarumin maza ne, don kowa ya raɓe ta ba ya yi mata kamar sa. Kasancewar yau ita ke da girki, da wuri ta sa Baba ta kammala aka shirya a kan dining. Sadiq tun da ya shigo kallo ɗaya ya yi wa wajen ya haye sama. Ya sa Jidda ta shirya masa sassauƙan abinci ta kai masa. Safiya na lura da shi, duk ranar girkin Lubna haka yake yi, don haka ta ƙudiri niyyar yi wa tufkar hanci. Sai da ta kammala komai nata ta kwantar da yaranta tare da tofe su da addu'a sannan ta wuce sashin nasa. Tana sa kai za ta tura ƙofar, muryar Lubna ta karaɗe kunnuwanta. Wallahi Sadiq na gaji. Aure kamar bauta? Ban fahimta ba Lubin Momi. Wani abu aka yi miki da bai yi miki daidai ba? Za ma ka yi bayani ne wallahi. Yaushe rabon da ka bani haƙƙina? Iya nan kawai Safiya ta ji ta yi baya da sauri tana ganin wautarta na zuwa ɗakinsa a ranar da ba aikinta ba. Jiki a sanyaye ta koma sashinta tana juya lamarin. Can kuma Lubna ta turke Sadiq tana yi masa sababi kala-kala tamkar wata mahaifiyarsa. Wallahi Sadiq sai ka bani haƙƙina, na gaji. Hmm, haƙƙi? Haƙƙin me kuma? Dama kina da wani haƙƙi a kaina bayan ci da sha, Lubna? Ai na faɗa miki muddin baki je an yi miki gwajin da na buƙata ba, wallahi ba za ki sami yadda kike so ba. Ni da kaina na kai kaina gwaji aƙalla asibitoci guda uku don kare kaina. Da haka idan kin yi gwaji falillahi alhamdu, idan kuma kin ƙi ke kika sani. Me kake nufi? Ban yarda da ke ba shi ya sa. Sharri kuma za ka yi min? Ba sharri tsakanina da ke, hujja ba damuwarki ba ce. Ya bar mata ɗakin yana murmushi kawai. Safiya ta daɗe bacci bai ɗauke ta ba, tana ta saƙa da warwara kan batun.
Tunaninta ya tafi kan kawai Sadiq zaluntar Lubna yake. Ai ita ma matarsa ce, kan wani dalili zai ke share lamarinta? Kusan wata 8 kamar dutse. Kasancewar washegari ita za ta karɓi aiki da rana, Allah Allah ta dinga yi gari ya waye. Ta samu Sadiq da batun. Da sassafe ta wuce makaranta tana ta tarabbabin lamarin cikin ranta. Har ta gama karatu ta wuto gida. Misalin ƙarfe 2 na yamma tunda ta yi fakin ta hangi wata mota mai duhun glass a farfajiyar gidan. Bata kawo komai a ranta ba, tana shirin buɗe motar ta ta fito, ta hangi an buɗe murfin mota. Bata yi aune ba ta hangi abin da ya kusa tarwatsa numfashinta. Gaba ɗaya gabanta ya faɗi ras-ras. Ba komai ya haddasa mata faɗuwar gaba face ganin wani matashin saurayi mai ji da ƙuruciya ya sauke Lubna cikin mota. Amma abin da ya bata mamaki ganin yadda ya ja hannunta lokacin da za ta fito ta faɗo jikinsa. Suna dariya babu kunya ko shayi. Bata yi aune ba Lubna ta shige gida, shi kuma ya ja motarsa ya gaba abinsa. Ta koma ta kwanta a kujera yarab. Ta dafe kanta da yake barazanar tsagewa tare da haɗiye wani kakkauran miyau da take jin kamar zai fasa mata maƙoshi. Ya ilahi, wa za ta tunkara da wannan batu? Tabbas hakan kasada ne. Shiga shekararriyar rijiya ba tare da gwajin rai ba. Idan ma ta tunkari Lubna, a ganinta rintan zunubi ne yin azumin nafila cikin Ramadan. Jikinta ya yi sanyi ƙalau, ta daɗe cikin motar, ganin babu amfanin zaman ya sa ta fito. Ta ɗauki yaranta ta wuce cikin gida. Bayan ta huta, kai tsaye ɗakin girki ta nufa ta tanadar musu abin da za su ci. Sakwara ta haɗa miyar agushi da tantakwashi, sai lemon abarba da mangwaro wanda ya ji kayan ƙamshi da flavour. Sai kuma ta gasa masa kaza mai ɗan ruwa-ruwa. Tana gamawa ta yi sallar magariba ta zauna. Ta zauna zamanta na ƙa'ida na tsakanin magariba da isha'i. Ana idar da isha'i ta ɗaura shafa'i da wuturi, kai tsaye ta yi doguwar addu'a ta wuce ta fesa wanka. Shigar riga doguwa ta yi gown, amma iyakarta sangalalin ƙafafunta, rigar roba ce pink. Gabanta kuma baƙi, ta saki gashinta zuwa dokin wuyanta ta gyara shi. Ta sa band, haka ta saka silva na ɗan kunne. Lokacin da ta ji hon ɗinsa, kai tsaye ta gyara wa yaranta kwanciya da suke bacci, ta haye samansa. Tana ƙara dudduba wajen da ke buƙatar gyara. Tana sunkuye bakin stool ta ƙura wa wani hoto nasa idanu ya shigo da sallama. Ta amsa ba tare da ta ɗago ba, ya sunkuya ya ɗago haɓarta. Sophie na, kin yi kyau wallahi. Hmm, a hakan? Yes, ba na son kwalliyar jinni. Okay. Ta faɗa tana farfar da ido, ya yi murmushi, ta karɓi jakar kayan shi ta ajiye, ta taimaka masa zuwa banɗaki. Cikin mintuna 30 ta kammala shirya shi suka sauko wajen cin abinci. Ta buɗe har za ta zuba, batun ɗazu ya faɗo mata, tabbas yanzu ne lokacin gyara kuskuren. Ta gyara murya tana kallon shi, "My man, bari in kira Lubna mu ci abinci." Bata jira amsarsa ba ta wuce kai tsaye ba bayanta da idanu yana murmushi har ta ɓace wa ganinsa. Kai tsaye ta shiga ɗakin ƙirjinta na bugawa. Ta yi sallama shiru, ta kuma sallama shiru. Har za ta fita sai ta duba ɗakin baccinta, sautin dariya ke tashi ƙasa-ƙasa. Momi na, baki ƙarya ba, babu amfanin zamana a gidan Sadiq tunda baya kula ni a matsayin mata. Amma sai na ƙarasa ƙudurina wallahi, yadda ban haihu da shi ba, sai na tarwatsa farin cikin Kundum da Safiya da kuma Sadiq, saboda na lura Sana da Sahan su ne farin cikinsu. Da sauri Safiya ta baya, jikinta ko'ina rawa yake, tabbas da ta san abin da za ta jiyo kenan da ba ta zo ba. A sanyaye ta baro ɗakin, ta ma manta abin da ya kai ta wajenta. A sanyaye ta dawo ta zauna, Sadiq har ya soma cin abincinsa. Kasancewar ƙa'idarsa ne in ya soma cin abinci baya magana, sai ya share ta. Safiya abin duniya ya ishe ta, juya cokalin kawai take har suka kammala suka nufi ɗakin kwanciyarsu. Batu biyu na nuƙurƙusar zuciyarta. Duk ƙoƙarinta na dannewa amma ta kasa. Sadiq na lura da ita amma bai tanka ba, haka suka kwanta. Wajen bacci Safiya kasa kataɓus ta bacci ya yi awon gaba da shi, ita kuwa sai tsabar tunani take, wanda ya sa mata ciwon kai. A haka bacci ya awon gaba da ita, misalin ƙarfe 1 na dare ta farka a firgice tana salati. Sadiq ya farka yana duban ta, sai ta koma jikinsa ta yi lamo. Yana shafa kanta har ta kwanta ita da shi. Yaran na gadonsu, ta miƙe ta ɗauko su ta dawo da su wajensu. Ya dube ta da rashin fahimta. Na kula akwai abin da yake damun ki Safiya, amma ya yara na wajensu za ki kawo su nan? Ta ɗago da kai tana ƙara ƙanƙame sa, ya amshe shi ya kwantar, ya ja ta jikinsa.
Kukanta na taɓa masa zuciya sosai, cikin lallashi ya dinga kwantar mata da zuciya har ta yi shiru. Amma yanayin bugun zuciyarta bai daina sauyawa ba, hasali ma ya ƙaru. Tsoro ya kama shi sosai. Damuwarki na taɓa min zuciya, menene matar Sadiq? Kwata-kwata kin sauya tun wajen cin abinci, menene yake damunki? Cikin kuka ta ce, matsala ta biyu ce Abban Twins, kai da yarana. Me yaran suka yi? Ina yawan mafarkai a kansu Sadiq marasa daɗi. Ta samu kanta da ya masa ƙarya hakan, cikin lallashi ya dinga tausasa harshe. Ki juri yi musu addu'a. Insha Allahu suna tare da kulawar Ubangijinmu. Ta ɗaga kai tare da sakin ajiyar zuciya, shi kenan sai me kuma? Ta ɗago kai tana kallonsa, suka yi murmushi, ta yi ƙasa da ido. Go on Sofina. Ina fa sauraron ki dama me Sofina? Magana ce zan yi kan matarka. Dama ina da wata matar bayan ke ne? Kana da ita Sadiq, kana da ita. Kuma tana da haƙƙi a kanka kamar yadda nake da shi. Kuma sauke shi wajibi ne a kanka kamar yadda ka sauke nawa. Ban fahimta ba Sofina, kar ka zamo haka Sadiq. Ka zama adali mana, dukkaninmu fa matanka ne. Jikinsa ya yi sanyi ganin ta harbo jirginsa, cikin karaya ya dube ta. Safiya, ba wai haƙƙinta ne ba na son saukewa ba, na fi ki sanin wace ce Lubna wallahi. Ina gudun abin da zai je ya dawo. Lubna fasika ce Safiya. Neman maza take da aurenta. Ba zan kwaso mana abin da zai kashe mu da ƙuruciyarmu ba. Gabanta ya faɗi, ta girgiza duk da abin da ta gani ɗazun. Ba ta yi zaton furucin daga bakin Sadiq ba. Sai ta girgiza kai, a'a fa ban da zargi. Dan ba ka son ta sai ka yi mata sharri? Wannan fa zargi ne. A zafafe ya tura ta daga jikin shi, Safiya kina nufin sharri ne mata? Ribar me zan ci don na yi mata sharri? Sadiq ba ka son gaskiya. Ƙiri-ƙiri kana da sani kana takewa saboda son zuciya. Wallahi na ɗaura ɗamarar yin yaƙi da zaluncinka. Bata rufe baki ba ya kifa mata mari. Sai ta durƙushe tana kuka mai cin rai, jikinsa ya yi sanyi. Ya sunkuya yana doka hannunsa a ƙasa, ki yafe min don girman Allah. Na cika mara adalci Safiya, kin fi ni gaskiya nesa ba kusa ba tunda zargi nake, amma ki bani lokaci zan zo miki da gaskiyar batu. Kafin lokacin na sama mana mafita ni da ke da ita, please, kin ji Sophie na? Sai ta goce. A'a Sadiq, ka mai da ni baiwarka, abu kaɗan duka? Why? Ya rintsa ido yana girgiza kai, ransa zafi, ya sunkuya ya kamo hannuwanta ya ɗora a kan fuskar shi. Sophie na, rama in za ki wuce please, rama. Sai ta shafi ƙasumbarsa ta saki murmushi tare da kwantawa a jikin shi ta lif. Ya dinga raɗa mata kalamai masu taushi da sanyaya zuciya. Washegari haka suka tashi wasai. Tun daga ranar Safiya take kafa-kafa da yaranta, ko da yaushe suna wajenta. Har mai goyon su da Jidda ta daina bawa. Jidda ta zama budurwa sosai, tana aji 4 na sakandare. Yarinyar ɗabi'unta kaf irin na Safiya, kwanci tashi. Al'amura na gudana yadda ya kamata har tsayin sati 2 babu matakin da ya ɗauka. Kai sai ma abin da ya ɗauke mata kai. Kulawar da Lubna ke ba yaranta gaban mahaifinsu, hakan ya ɗaga mata hankali. Haka ta tattara ta zuba musu ido kawai suna kiɗansu da rawarsu.